Tashin hankali na ƙara ƙamari tsakanin Iran da Amurka. Rundunar sojojin Iran ta sake fitar da wani sabon gargaɗi mai ƙarfi ga Amurka, inda ta bayyana cewa za ta buɗe sabbin fagen yaƙi idan har Amurka ta sake kai mata hare-hare. Wannan gargaɗi na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya dakatar da shirin wani sabon farmaki domin baiwa tattaunawa damar gudana tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai duk da wannan furuci, alamu na nuna cewa har yanzu zaman ɗarɗar na ci gaba tsakanin ƙasashen biyu, yayin da duniya ke ci gaba da sa ido kan abin da ka iya faruwa nan gaba. Rahotanni sun nuna cewa jami'an Iran sun bayyana cewa ƙasarsu ba za ta yi shiru ba idan aka sake kai mata hari, inda suka ce suna da damar mayar da martani ta hanyoyi daban-daban idan rikici ya sake barkewa. A gefe guda kuma, kalaman Donald Trump sun ƙara jawo muhawara a duniya, musamman yadda ya bayyana cewa har yanzu yana fatan samun yarjejeniya maimakon faɗaɗa rikici. Masana harkokin tsaro na bayyana cewa duk wani sabon rikici tsakanin Iran da Amurka na iya shafar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, musamman kasuwannin mai, harkokin tsaro da kuma rayuwar fararen hula. Haka kuma ana ci gaba da samun fargaba daga ƙasashen duniya cewa duk wani kuskure ko sabon hari na iya jawo babban rikici wanda zai iya shafar tattalin arzikin duniya da zaman lafiyar yankin. A yanzu haka dai hankulan mutane da dama sun tashi yayin da ake jiran mataki na gaba daga ɓangarorin biyu. Shin za a samu zaman lafiya ne ko kuma rikici zai sake ɗaukar sabon salo? Lokaci ne kawai zai bayyana hakan. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.